Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar da zan aura, kashi na uku. Bayan wani lokaci Aunty Dija ta ce da mama tana son ɗakinta da muke za ta fara business, tana so take zuba kayan sana'arta a wajen. Mama ta ce, Dija, ina kike so mu koma? Ko a tsakar gida za mu zauna? Kin manta ne? Ke fa 'yar aiki na ce, kika aurar min miji kika raba ni da shi da kuma ɗakuna na, na haƙura na bar wa Allah komai. Amma duk wannan bai ishe ki ba? Wannan ɗan wajen da muke zaune shi kike wa baƙin ciki da hassada? Dija na kallon ƙofa ta ga shigowar baba gida sai ta sa kuka. Ni dama kin tsane ni sosai. Sai kin ga baya gida ki ta gana min azaba, amma da ya dawo sai ki nuna kin fi kowa iya haƙuri. Gaskiya ni na gaji da wannan takaicin, haƙuri zan yi kawai da wannan auren. Gara ya sake ni na tafi ko na huta. Tana kuka kuma sai kamar bata san yana wajen ba. Ba zato ba tsammani ta ji ya ce, sai dai ita ta tafi, saboda ki je na sake ki saki ɗaya. Ba ƙaramar nutsuwa bace ta zo mata lokaci guda. Alhamdulillah, Allah na gode maka da dukkan jarabawarka a kaina. Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawar taka. Iya abin da ta iya faɗi kenan. Ta juya ta nufi ɗakin da take, ta shirya mu, ta ɗauko hijab ɗinta ta sa muka fito tsakar gida. Baba ne ya miƙa mata takardar sakinta, ta sa hannu ta amsa, ta ɗau ƙanina ta kama hannuna. Baba ya ce, ina zaki da su? Ki aje min yarana. Aunty Dija ta yi saurin cewa, da ka bar mata ƙaramin, kasan ƙananun yara sai da uwarsu, idan yayi wayo sai ka amso shi. To shikenan, ya faɗa tare da shigewa cikin ɗakinsa. Ina kuka haka mama ta tafi ta bar ni cikin wahala. Babu irin aikin da Aunty Dija ba ta sa ni, har wanda ma ya fi ƙarfi na. Ga bana samun isasshen abinci. Makaranta kam tuni ta cire ni, ta ce wa baba kaina baya ɗaukar karatu, yanzu na ƙarshe nake ci a ajinmu. Ya bar ni in zauna a gida ta koya min sana'ar dogaro da kai shi yafi. A haka babana ya amince. Kullum ina yawon aikinta lungu da saƙo, duk na rame, na yi baƙi, na yi datti. In na yi sati, ina yin sati ban yi wanka ba. Wani lokacin wannan matar da take zuwa amsar kuɗin ɗakina ita take saka ni na yi wanka a gidanta. Ƙawar Aunty Dija ce amma tana tausayi na sosai, tana ganin rashin imanin Aunty Dija yayi yawa. Saboda haka ne ma ta yi mata wayo a saman wayon a sama min aikatau. Tana ganin gidan aiki idan na je na dace sai ya fi min kwanciyar hankali. Kuma gaskiya ce ta faɗa, tabbas nan ɗin ya fi min saboda na huta da dukana da take kullum, sannan ina cin abinci a nan har na ƙoshi. Wata rana da safe matar nan ta zo gidanmu, ina faman wanke-wanke, ko karyawa ban yi ba. Aunty Dija na kan tabarma tana shan tea. Matar sunanta Binta, ta kalle ni hawaye yana cika mata ido, ta yi saurin haɗiyewa. Waje ta samu ta zauna suka gaisa, take cewa, ƙawata ta samu fa, ke dan Allah faɗa min, ina jinki. Ina matar na maƙwabciyata da nake baki labarin ta? To tana neman yarinyar aikatau, amma ta ce min wai kula da yaro take nema. Kin ga kamar raino ne. Ta ce min 20,000 ne a wata za a ke biya. Sai na ga ke ya dace ki samu wannan kuɗin, amma yarinyar nan ta yi taki, ta yi ƙarama, ba za ta iya raino ba. Aunty Dija ta ce, tab, ai wallahi dolenta sai ta yi, sai ta iya. Za ta je kam, kuma ta yi shirme su koro ta, wallahi yanka ta zan yi. Duk hirar da suke ina wanke-wanke, amma hankali na gaba ɗaya yana wajen su. Ina jin wannan na saki fitsari a jikina saboda tsoro. Aunty Binta ta ce za ta iya ma, shine dalilin zuwa na domin na bincika ƙaramin yaro ba, okay, na bincika ba ƙaramin yaro ba ne, zai kai shekara 9. Ai ko jariri ne sai ta je, 20,000 wasa ne? To shikenan ƙawata, yanzu nawa ne kaso na? Zan baki 2,000 duk sanda aka kawo min kuɗin aikin nata. Gaskiya ƙawata ban yarda ba, 5,000 nake so in kin amince, in kuma ba haka ba shikenan. Aunty Dija ta ce, daɗi na da ke kin fiye son kuɗi, amma shikenan na amince a haka. To yayi, ki sanar da babanta gobe matar za ta tafi da ita, amma zan bi ta in ga waje. Ai ko yanzu ne suna iya tafiya, shi baban nata ba wani ruwansa ko bai sani ba, ba wata damuwa. Ke kuma menene naki a ciki da zaki wani je ganin waje? Yarinyar shekara 12 har sai an bi diddiginta? Bar ta tafi ta yi ba daidai ba na ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kanta. Ke ƙawata, ni kuɗin mu kawai zan bi. Kin san idan na barta tana amsowa ita sai ta cuce mu. Kuma fa haka ne ƙawata, kin iya tunani mai kyau. To Allah ya kai mu goben. Amin, tace tare da yi mata sallama ta tafi. Ina kammala wanke-wanke na na shige ban ɗaki na gyara jikina, na je kicin bayan ƙofa na ɗau wasu kayana na canja cikin sauri. Dama tun da mama ta bar gidan Aunty Dija ta maida ni kicin, kwana ma a nan nake yi. Washe gari Da yamma Anti Binta ta zo ta tafi da ni gidanta. Bayan ta bani abinci na ci, ta yi nasiha akan haƙuri da rayuwa. Duk yadda ta zo min ta ce kuma na kasance mai gaskiya a dukkan al'amurana, zan samu ribar rayuwa a gaba. Sannan ta ce 5,000 za ta ke cirewa a albashina, za ta ban 3,000 saboda bukatuna, kuma saboda ni ta ce dole Anti Dija za ta ke biyanta. 2,000 kuma ita za ta riƙe saboda kuɗin mota. Godiya ne mata sosai, ta ce ba komai, shi ɗa na kowa ne. A gidan Anti Binta na kwana. Da safe bayan na karya matar ta zo ta ɗauke ni, na ɗauki ledar kayana muka je tasha muka hau mota. Shine asalin zuwa na nan gidan. Lokacin da aka kawo ni kina falo kin san komai. Batun koyon girki kuma, lokacin da nake raka Annur makaranta, wata rana haka muke tafiya ba mu karya ba. To idan an yi break yana amso kuɗi a wajen malamin su, amma ni ban san mutumin ba. Na ji dai ya ce abokin dadinsa ne, kuma daɗi ke ba da kuɗin ana bashi duk lokacin break. Haka Annur ke saya mana snacks muna ci. Ba ni kaɗai ba, har da wata Sajida 'yar class ɗinsu ce, tare muke ci, tana kawo nata lunch box da take zuwa da shi, amma Annur baya son tana zuwa wajen mu. Ni kuma sai na ji ina ƙaunarsa saboda halinsa ɗin ne na share mutane, ba wanda yake kulawa sai ita kaɗai ce take bibiyarsa, ganin ta iya haƙuri da halinsa shi yasa nake son ta. Idan Annur bai ci abincinta ba, ni ina ci, haka ya haƙura yayi joining ɗinmu. Annur na shiga SS1 suka raba class da Sajida, shi science class, ita kuma commercial class. A class ɗin da Annur yake yi wani friend mai suna Haisam, shine wanda yake zuwa gidan nan, shi ma sai da yayi da gaske sannan Annur ya saki jiki da shi. Idan an fito break muna haɗuwa da Sajida da Haisam mu yi break ɗin tare. Daga baya abokin daɗin Annur ya samu transfer ya bar makaranta. Shikenan muka koma rayuwar yunwa domin Annur baya yarda ya ci abincin su. Sai dai mu daina fitowa daga class har sai an tashi. Ni ma ganin haka na daina ci, muke haƙuri da yunwar har a tashe mu koma gida. Ganin wannan zaman da nake a school ɗin su Annur har su tashi bai mun ba, da Annur ya shiga class nake fita cikin unguwar da school ɗin tasu take, akwai shaguna da restaurants kala-kala. Haka nake zuwa neman aiki, amma ina faɗa musu free hours da nake da su wanda zan iya aikin. Lokacin zuwan mu da kuma 30 minutes kafin closing hours na Annur. Samun aikin yayi wahala sosai, ko ina naje sai su faɗa min ba su buƙata. Daga ƙarshe dai na koma wani daga cikin restaurant ɗin wanda hankali na ya fi yarda da shi. Sallama ne na shiga siye wa ɗin restaurant ɗinta, ta ce, "Wai me kike yi a nan? Kin zo na ce miki bani buƙatar mai aiki, find your way please." Cikin kwantar da murya na ce, "Hajiya, dan Allah ki taimaka ki ɗauke ni, bana son salary, abinci zaki ke biya na da shi." Kai tsaye matar ta ce, "Ok, na yarda da wannan, me zaki iya yi mana a nan wurin?" Komai aka sani a nan zan iya, wanda ban iya ba ma a koya min shi ma zan iya. Matar mai suna Madam Hassana ta ce, "Your work starts tomorrow." Godiya ne mata, zan tafi ta sa aka bani take away. Da murna da murna ta na dawo cikin school na zauna inda na saba zama. Ana yin break kowa ya fito, amma Annur shiru bai zo ba. Ina zaman jiransa sai ga Sajida ta zo. "Ina Annur?" Abinda ta tambaya kenan. Na ce mata ni ma zaman jiransa nake. Muna nan zaune Haisam ya zo ya ce kar mu jira Annur, ba zai fito ba. Sajida ta ce, "To kai ka zauna mana sai mu ci abincin. Gaskiya ni ma yau presentation gare ni, don haka library zan shiga. Bayan da time ga Abida nan, ku ci abincinku." Haisam na gama faɗan hakan ya wuce. Sajida ta ce, "Nina, bari na je mini mart na siyo mana ruwa, yau na manta ban ɗauko a gida ba." "To ni ma bari na je na dubo Annur kafin ki dawo." "Ok," ta ce ta wuce. Bayan ta fito na janyo ledar take away da na ajiye bayan bishiyar na nufi hanyar class ɗin su Annur. A tsorace na shiga ajin domin wannan shine karo na farko da na bi Annur har cikin class. Zaune yake a seat ɗinsa yana duba wani textbook kamar mara gaskiya. Na ƙarasa gabansa, a gefen book ɗin na ajiye masa take away pack ɗin, na ce masa, "Ga break ɗinka nan." Kallo na yayi kaɗan na wani ɗan lokaci ba tare da ya ce min komai ba. Na yi mintuna 3 a tsaye bai min magana ba, sannan ya ce min, "Ki zauna." Ina ƙoƙarin zama a seat ɗin da ke kusa da shi ya ce min, "Kar ki zauna musu a seat." Tsayawa ne ina kallon sa don na kasa fahimtar me yake nufi a lokacin. Kusa da shi ya nuna min seat ɗin da ke yake zaune. Zama na yi sannan ya fara magana kamar baya so. "Na ce miki ina jin yunwa ne? A ina kika samo kayan mutane?" Da farko shiru na yi, ina tunanin in na faɗa masa gaskiya ba zai ci ba, kuma ƙarshen ta yayi faɗa. Akwai kuɗi a hannuna, albashina na wannan watan a ciki, na ɗauka na je restaurant na siyo. "Ok, yanzu tunda kin siyo zan ci, amma kar ki sake zuwa restaurant, wajen ba security, kin ji ko?" Na ce mashi to. Ban sake magana ba, kallo na yayi ya ce, "Ki sa hannu mu ci. Ni na ƙoshi, Sajida ta ajiye min abinci." Nina, ba za ki daina cin abincin yarinyar nan ba ko?
Eh, gaskiya, saboda ita ma ƙanwata ce. Bai sake magana ba ko kallon inda nake, ya maida hankalinsa kan abinci. Sam na manta cewa na bar Sajida tana jira na, nasa Anur gaba ina kallo yana cin abinci, ko blinking eyes ina bana yi. Amma kuma hankalina baya kan Anur, na daɗe da shiga duniyar tunani. Surutu na ji yayi yawa, wannan ne yasa na dawo hankalina. Yan class ɗin ne suka dawo daga break dan ban ma san lokaci yayi ba. Wani daga cikin student ɗin na ji yana cewa, "Wow, what a beauty. No wonder Anur ya daina fita daga class, ashe dai babe ya samu." Wani again ya sake cewa, "Dan Allah baka ga yadda take staring ɗinsa ba? How I wish Maryam ce ta iya wannan haka, wallahi da na more." Wani ma ya sake faɗin, "Annur, ka yi dace, ka riƙe ta da kyau. Tana son ka sosai kuma kun dace da juna." Bakin ciki ya sa idanuna ya cika da hawaye. Sauran mai da hawaye na na yi, na miƙe zan fita, sai ga Sajida ta shigo ajin. Gaban Annur ta je ta aje masa ruwa, ta zo gabana ta bani lunch box ɗinta ta ce, "Na ci nawa, ga naki nan, in kin gama ki bawa mai gadi zan amsa a hannunsa." Sauri nake teacher ya shiga class ɗinmu, daga haka ta fice daga class ɗin. Ni kuma ina tsaye, takaici ya cika ni. Wajen student uku na ga suna cin abinci, ɗaya daga cikinsu ya sake cewa, "Ba kai kaɗai zaka ci ba, dole ne mu ma mu ci girkin budurwarka." A take hawayen da nake haɗiyewa suka ƙara zubowa. Tashi Annur ya buɗe school bag ɗin shi, ya ɗau toilet paper, ya ja hannuna muka fito. Har wajen bishiyar da nake zama ya kai ni, sannan ya sa toilet paper ya goge min hawaye. "Stop crying." Abin da ya faɗa kenan, ya juya ya koma class. Anti Hadiza murmushi ta yi ta ce, "Allah ya sa hakan ya zama gaskiya." Haba Anti Hadiza, me kike nufi? Ina nufin Annur ya taso cikin kewa da maraici. Tun yana ƙaramin sa bai saba da kowa ba kamar yadda ya saba da ke. Kuma na san duk macen da za ta yi rayuwa da zai yi rayuwa da ita ba lalle ba ne ya samu kamar ki. Ai da ina yi wa Annur sha'awar ki. Waiwayewa na shiga yayi ta okay. Waiwaye na shiga yi tare da fatan Allah ya sa wani bai ji ba. Na ce, "Haba Anti Hadiza, ya kike irin wannan maganar? Annur fa ƙanina ne kuma haka na ɗauke shi. Abdallah ƙanina ma fa ya girmi Annur da wata 4. Insha Allah hakan ma ba zai taɓa faruwa ba. Akwai Sajida, yarinyar tana son Annur sosai kuma sun dace da juna, tana da hankali sosai. Sannan Annur yanzu SS3 yake, nan gaba zai karatu, ni ko na san tunda ba karatu nake ba kwana kusa zan iya tafiya." Na ƙarasa maganar tare da rufe fuskarta da tafin hannuna. Murmushi Anti Hadiza ta yi tare da cewa, "Lokaci zai nuna, ina jin ki, ƙara samun labarin." Tun daga lokacin na fara aiki a wajen Madam Hassana, sai dai na daina kai wa Annur abincin don kar ya gane. Mai gadin su na school na je na samu ne masa bayani daga gida ake aiko masa, amma baya son ana aiko ni, don Allah ko zai taimaka ya riƙa kai ma Annur. Mai gadin kamar ba zai amince ba sai ya ce, Kin san yawan bari na a wajen nan yana iya zamar mun matsala, amma bari na haɗa ki da ɗaya daga cikin malaman su." Godiya na masa, ya raka ni har staff room gaban tebul ɗin wani malami mai suna Ahmad Sadiq. Muka gaisa da malamin, nake faɗa masa daga gidan su Annur aka aiko ni, zan ke kawo masa break kullum, amma malamin da ake ba su yanzu ya bar makarantar. Murmushin sa yayi mai kyau yayi ya ce, "Idan na fahimce ki, new guidance ake so a nema wa Annur ko?" "Eh," na ce masa. Ya ce, "To ba matsala, komai za a ba ma Annur ki kawo min, zan basa, zan zama guidance ɗin shi. Sannan in ana neman wani abu daga gare shi zan sanar da ke. Dama sau ba adadi idan ana son abu sai ya ce babu, ko kuma daddynsa ya yi tafiya. Kin ga yanzu haka ba shi da wasu textbooks ɗin, sai ki faɗa in kin koma gida, yaron miskili ne sosai." "To malam, mun gode," na ce har na juya na zan tafi, sai na dawo na ce a rubuta min sunan littafan da za a kawo masa, daddynsa zai dawo wani satin sai na basa. Uncle Ahmad ta ce, "Kar ki damu, a nan cikin makarantar ake saya wa student ɗinmu books." Ya ce min bari na duba wa 'yan ajin su Annur sai ya faɗa min yanzu. Ina tsaye ya janyo drawer da ke jikin tebul ɗinsa, ya ɗauko wata takarda ya hau dubawa. Zuwa ɗan lokaci ya ce, "Yauwa, Annur Ahmad Abdallah ko?" "Eh," na ce masa kai tsaye. Ya ce guda uku ne ma books ɗin da shi ba, okay, guda uku ne ma books ɗin da ba shi da su. 4,600 ne kuɗinsa. Na ce, "Uncle, mun gode, wani satin za a kawo kuɗin insha Allah." Ya ce mun ba matsala. Nan muka yi sallama, na koma restaurant ɗin Madam Hassana na ci gaba da aikina. Bayan kwana 3, ranar wata Lahadi na same ki na ce ki bani kuɗi da kike ajiye min. Kin san lokacin faɗa kika mun mai zan yi da kuɗi har 5,000 da ƴan kai. A lokacin Anti Hadiza har kika ce mun ke da za a yi wa sayayyar kayan sallah nan gaba kaɗan. Haka kike so ki sallah da suturar kirki ba suturar kirki? Kin san ce miki na yi wani abu ne mai matuƙar muhimmanci ya taso, har na ce miki ba zan iya faɗa miki ba a lokacin, sai dai ko a gaba.
To, wannan shine dalilin. Hawaye ne ya zubo wa Anti Hadiza da ta yi saurin gogewa har Abida ta gani. Daga nan na sa ƙoƙarin aikin restaurant ɗin Madam Hassana, ina fatan Allah ya kawo min yadda zan ke samun kuɗi kafin a sake neman wani abu a makarantar su Annur. Zamana a wannan restaurant ɗin, albarkar hannu da Allah ya bani yasa customers suka ƙaru sosai. Wannan dalilin yasa Madam Hassana ta fara biya na salary. Wani lokacin har kyautar kuɗi take min haka nan. Duk abin da aka nema a school, kamar kuɗin student outing, akwai lokacin da aka canja musu sportwear ma da student clubs. Anti Hadiza duk ni nake biya, kuma da kuɗin aikin restaurant ɗin da 3,000 ta gidan nan. To masu saurare, Matar da Zan Aura kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma na like, mu haɗu a page na gaba.